Ya sanya in an karanta Alƙur'ani ba a fassara ma yara shi su fahimci saƙon da Ƙur'ani yake magana akai a cikin Islamiyu, amma in an zo an karanta hadisi ko an karanta fikihu ko an karanta sira ko an karanta wani nau'i na littafin da ake sa wa yara a aji a karanta musu da Larabci, sannan sai a fassara musu shi zuwa yarensu don su gane abin da ake musu nufi? Na samu karatun Alƙur'ani a cikin shekaru ɗaiɗai har tsawon shekara 15, kama tun daga 1999 har zuwa 2014, shekara ta 2014. Dukkan wannan shekarun na share su a cikin Islamiyya. In ka ga rana ɗaya ban je ba, to ranar akwai wani uzuri wanda yana da zuwa. A cikin shekarun nan 15 ana karanta mana Alƙur'ani, muna amsawa, in mun iya a yi mana ƙari mu wuce gaba. Shekaru 14 na san na koyi Ƙur'ani daga Nasi zuwa Kafi, amma cikin shekara ɗaya, cikin ikon Allah, muka iya daga Kafi zuwa Bakara. Kenan muka iya samun complete iya karatun Alƙur'ani da tajwidin shi. Amma wani abu mamaki, tun da aka fara koyar da mu wannan karatun littafin a cikin shekara 15, babu wata rana ɗaya, babu wani lokaci ɗaya da aka samu wani malami ya zo ya yi mana ƙarin Ƙur'ani na aya ɗaya. Bayan ya karanta mana ayar mun biya, ya zo ya ce mana wannan ayar, ya fassara mana mu fahimci me aya take magana a ba mu taɓa samun wannan ba a Islamiyya ta har tsawon shekara 15. Za a samu mana karatun Alƙur'ani, muna yin musabaka, muna zubar da ƙwalla, muna kuka, amma in ka tambaye mu me muke cewa, wallahi ba mu sani ba. Kawai dai shauƙin karatun Ƙur'ani ne ke samun kuka, ba wai sanin saƙon da Ƙur'ani yake faɗi ba. Wannan shine tsarin da Ahlus Sunna suke tafiyar da yaransu akan sanin Ƙur'ani, akan iya Ƙur'ani. Shi sai ya ga yaro yana musabaka, yana kuka, yana zubar da hawaye, kai ka ce wai imani ne sanya shi wannan kukan. Wallahi a'a, kawai dai shauƙin karatun Ƙur'ani ne, bai san ma abin da ke faɗi ba. Amma kuma wani mamaki, tun daga hadisi na farko da aka fara sa mana a cikin aji, tun muna aji ɗaya, tun muna yan tatata, wallahi babu wani hadisi ɗaya da aka taɓa zuwa a karanta mana shi, aka tsallake aka wuce, aka karanta mana Larabcin kaɗai aka wuce, ba tare da an fassara mana shi kalma bayan kalma ba. Hatta da lambar hadisin, in an zo an ce alhadith al-awwal, to sai an ce maku ana nufin hadisi na farko. Saboda me? Wai saboda mu Hausawa ne, a fahimtar da mu abin da hadisin yake nufi. In aka zo gurin matani na hadisin, bayan an karanta matani na hadisin an fassara muku shi, sannan kuma sai an muku kuma ƙarin bayani akan abin da hadisin yake karantarwa. To mai sanya in an karanta Alƙur'ani ba a fassara ma yara shi su fahimci saƙon da Ƙur'ani yake magana akai a cikin Islamiyu, amma in an zo an karanta hadisi ko an karanta fikihu ko an karanta sira ko an karanta wani nau'i na littafin da ake sa wa yara a aji a karanta musu da Larabci, sannan sai a fassara musu shi zuwa yarensu don su gane abin da ake musu nufi? Wannan shine hanya ta farko da Ahlus Sunna suka lalata, suka cire ilimin Qur'ani a cikin zukatan yaransu. Wannan ce hanyar da Ahlus Sunna suka bi suka lalata, suka cire wato martabawa da kuma ganin girman littafin Qur'ani a matsayin shi littafi ne ba koman komai ba, kawai a matsayin dai littafi ne na Allah, an saukar da shi, ana karanta shi in za a yi sallah. Iyakar aikin da kuka sani kenan Qur'ani na yi. Amma yau nan muna neman wata maslaha ta addini, a ce mana to mu zo mu diba aya ta kaza, gashi Allah ya bayani, ba mu taɓa samun wannan ba. Ya za a yi yaran da aka tasar da su a cikin irin wannan yanayin su san darajar Qur'ani? Ban san shi ba. Duk abin da aka karanta wucewa ake yi, ba a ce musu ga abin da Allah ya faɗa. Za a zo a koyar da yaran ka sallah, tsarki, taimama, alwala, kwata-kwata ba za a buɗa mai Qur'ani a ce ga abin da Allah ya faɗa a kai ba. Kuma za a zo a karanta mai wurin da Larabci a wuce wurin, bai ma san an faɗa abin ba. To me yasa ya shi hadisin an karanta sai a fassara? A kara maka Allahu, hadisan ne kuke nema su kishinci Alƙur'ani ta yadda su za a fahimci hadisan, sai a gane cewa kamar su ne suke bayani gamsashe, amma Ƙur'anin baya yi. Wannan kawai shi ne. Domin in ba haka ba, cikin littafin na Allah ya magana yadda ake tsarki, yana cikin littafin na a rubuce.
A cikin littafin nan Allah ya yi magana yadda ake alwala. Allah ya magana yadda za ka kalla alƙibla. Allah ya magana yadda za ka bar sallah. Allah ya magana dukkan sallah tun daga farkon ta ƙarshen ta. Duk abin da ke buƙata na nau'i na ibada, azumi ne, zakka ne, hajji ne, umara ne, saki ne, idda ne, rabon gado ne, duka Allah ya yi bayani cikin littafin nan nashi. Mai ya sanya in an karanta ma yara a Islamiyya ba a fassara musu? Sai an karanta musu littafin hadisai da fiqh sannan sai a fassara musu. To saboda haka dukkan wayannan yaran marasa kunya zaka sun fito sun ce in an isa a nuna masu wa ina ne Allah ya ce ga yadda za a abu kaza cikin Qur'ani, in an isa a nuna masu, ku yi masu uzuri, ku ba su hanzari, ai ba su san Qur'ani ba ne ba tun a tashin su. Abinda aka nuna masu hadisai ne suke bayanin addini, amma ba Qur'ani ba. Saboda kuma an masu hakan ne dalili ana ta fassara masa hadisan tun daga farkon su har zuwa ƙarshe an fassara musu, amma ba a taɓa fassara musu Qur'ani su san me Qur'ani ke magana akai. Babu lokacin da za a fara baka damar ka kalli Qur'anin ka iya magana akai sai an fara karanta da kai duka wayannan hadisan, bayan an gurɓata ma tunanin cewa Qur'ani bai magana akan komai. Sannan a zo a fara karanta da kai tafsiri, ba za ma baka damar ka ma buɗe Qur'anin ka iya karantawa ba, ka iya karantawa ka fassara, a sai a ɗauko ma littafin tafsiri. Shi kuma tafsirin yana magana akan kalma ɗaya, zai tsaya sai ya kawo hadisi akan ta. Saboda me? Kan maka fahimci ayar, gara ka fahimci ayar ta cikin hadisi. Haka aka fito aka lalata kwanyar yaran nan marasa kunya nan na wannan media wanda suke ma Qur'ani shishigi, suke cewa in an isa ina Qur'ani ya ce kaza. Ai ba su san wurin ba, kuma ba su taɓa sanin wurin ba har sai sun dawo sun yi imani cewa babu littafin addini na gaskiya sai Qur'ani. Kuma ina muku rantsuwa da Allah, wallahi, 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 duk ranar da kuka sanya ma yara littafin Qur'ani kuka fara karanta musu kuna fassara musu, a ce kun fara karantar da su suratul Nasi kun fassara, Falaki kun fassara, har ku tafi zuwa suratul Baqara kuna fassara musu ko, wallahi ba sai kun ce su Qur'ani ba. Kuna kammalawa sun zama yin Qur'ani. Kuna kammala musu fasar Qur'ani ko, to sun zama yin Qur'ani, sun zama masu imani da addini da Qur'ani. In ka zo kama ce ma yaro wai ga wani littafin addini, wallahi zai ɗauka cewa kai sakare ne, baka san abin da kake ba. To saboda maganin hakan ya sanya kuke daƙile su akan rashin sanin Qur'anin, sai kun sanar da su wani abu wanda ba Qur'anin ba. Kuma wallahi lokaci zai zo, yanzu al'umma kansa ya fara wayewa, yanzu al'umma sun fara mai da hankalinsu a jikin, sun fara fahimtar lokacin da ya wuce, lokacin da ake kunshe yara cikin aji kaɗai ka koyar da su abin da kai niyya. Yanzu lokaci ne na intanet, kana faɗa masu ƙarya, za mu fito mu ja aya mutum nan gun ƙarya ne, kuma ga abin da Allah ya faɗa. Allah ya sa mu dace.